Da suke shirya mana saboda mu shiga taitayinmu, mu san cewa kafirai makiya ne, sannan kafirai masu makirci ne. Gurinsu su batar da dukiyarsu domin rosa addinin Musulunci, su ga cewa sun gama da musulmi, sun durƙusar da su, ko da ko za su yi hasara kowace irin dukiya. Shirye suke, sun yi tanadi, sun yi shiri, sun kuma sadaukar da dukiyoyinsu, ganin cewa duk yadda za su yi sai sun ga sun murkushe musulunci da musulmi. To abinda wa'annan ayoyi suke bayani kenan. Da haka Allah ya fara da cewa innal ladhina kafaru, lalle wa'anda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna ci da dukiyoyinsu. Sai Allah ya kawo abun da fi'ili mudari'i wanda ke nuna ɗorewa da ci gaba. Lallai waɗanda suka kafirta za su ɗora ciyar da dukiyoyinsu liyasuddu an sabilillah, domin su kare su katangance mutane daga addinin Allah. Sun ga an fi ƙarfinsu ta hanyar hujja da dalili, sai suka ɗauki matakin amfani da dukiya. Na taɓa ce ma wani mutum da Allah ya jarraba da cutar kuturta, ya zo yana cewa wai Kiristoci sun yi musulmi jinƙai, saboda su Kiristoci wai ba su ƙyamarsu, su kutare ne, amma duk da haka wai Kiristoci ba su ƙyamarsu, suna jawo su a jiki, suna ba su tallafi. Mu ko musulmi muna ƙyamarsu, ba mu jawo su a jiki, ba mu kuma tallafa masu. Hasali ma wai ‘yan uwansu musulmi wasu suna ƙin su, suna ƙyamarsu, har suna cewa wai annabi ya ce a nisanci mai ciwon zafi, a nisanci mai kuturta, kamar yadda ake nisantar zaki. To da farko dai suna tambaya, anya wannan hadithin annabi ne? Ansa da suke nema kenan, a gaya masu anya annabi ne faɗi wannan magana? Muka ce ƙwarai, annabi ne faɗi wannan magana, saboda ciwon ku ciwo ne mai saurin kama wasu da izinin Allah. To don rage yaɗuwarsa annabi ya wannan umarni. Kuma wannan bai nuna kyamakku ba, yana nuna guje ma kamuwa da abin da kuka kamu da shi, don illa ta ragu a cikin musulmi. Domin illa rage ta ake da neman kau da ita, ba yaɗa ta da baza ta a cikin al'umma ba. Abu na biyu, cewa musulmi suna kyamar ku, ba su jawo ku a jiki, ba gaskiya ba ne. Babu mutane masu jinƙai da tausayi irin musulmi, wanda ayoyin Ƙur'ani sun nuna haka, inda Allah mai girma ɗaukaka yake kira zuwa ga tallafawa da taimakawa ga gajiyayyu da waɗanda suke da wata nakasa. Addinin Musulunci ya yi tanadi na girmama da tallafa ma duk masu nakasa. Wanda ya san musulunci ya san wannan abu ne a fili a musulunci, domin gashi Allah maɗaukakin sarki ya faɗi masu nakasa, ya faɗi masu tawaya a cikin Alkur'ani, inda ya ɗauke masu ayyuka masu wahala, ya kuma ba su uzuri.
Allah ya ce laysa alal a'ma harajun. Allah ya faɗi al'a'ma, Allah ya faɗi al'araj, Allah ya faɗi al-marid, wanda mai ciwon zafi ya shiga. To ya ɗaukewa masu nakasa nauyin da ya ɗora ma waɗanda ba su da nakasa. Ya ba masu nakasa uzuri, uzurin da bai ba waɗanda ba su da nakasa ba. Daga addinin Musulunci ya kula. Addinin Musulunci ya nuna, kamar da ya zo a cikin hadithi, ba don waɗannan miskinai ba da ikhlasu su da addu'ar su, da ba ruwan Allah da mu. Allah na taimakon mu sanadiyar gajiyayyunmu, sanadiyar masakanmu. Addinin Musulunci ya yi umarni da kyautatawa gare su, sakin hannu, tallafa masu, yi masu magani da sauransu. In an samu wasu musulmi ba su yi haka ba, wannan bai nuna babu shi a cikin Musulunci ba. In an samu wasu musulmi ba su kula da gajiyayyu da nakasassu, wannan bai nuna babu kulawa da gajiyayyu da nakasassu a Musulunci ba. Akwai. Sannan Kiristoci da Yahudawa da suka ga ba su iya gamsar da mutane da dalili da hujja har su ja su zuwa ga addininsu, sai suka koma suna amfani da kuɗi. Sai a samu wanda ke cikin daji yake da ƙaramin ƙarfi, sai a je a gina masa rijiya, a tona masa bohol, a sa masa da makiyaya, a gina mashi gida, a bashi magani, a bashi kuɗi. Ana gwada mashi masu wannan aiki su ne masu jin kai. Iyakacin abin da suka iya kenan. Amma Kirista baya da hujja ko dalili da zai gamsar da wanda ba Kirista ba har ya nutsu ya shiga addinin shi, bai da ita. Sai suka mai da ƙarfi ɓangaren ayyukan jinƙai da tallafi don ba su da hujja. Muku musulmi, duk da muna da ayyukan jinƙai da tallafi, a lokaci ɗai sai mu gamsar da kai da hujja da dalili. Ba da kuɗi za mu gamsar da kai ba, duk da muna da ayyukan jinƙai ta hanyar kuɗi, amma da'awarmu ta ginu akan gamsarwa da dalili da hujja. Mu gaya maka akwai Allah ta hanyar dalili da hujja, mu gamsar da kai kai da eh lalle akwai Allah. Mu gamsar da kai Allah nan shi kaɗai cancanta a bauta mashi, ka yadda ka gamsu. Mu nuna maka baya da abokin tarayya ta hanyar hujja da dalili, kuma ka gamsu ka natsu da cewa Allah bai da abokin tarayya. Mu baka hujja cewa kuma ya aiko manzanni, cikamakin su, limamin su, shugaban su, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu gamsar da kai da hujja da dalili, ka yadda ka aminta cewa lalle manzon Allah, Allah ne ya aiko shi, kuma ya isar da aike, aiken kuma ya isa wajen kowa, mutane da aljannu. Mu baka dalili da hujja cewa manzo ne zuwa ga talikai gaba ɗai, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadira. Mu gamsa da kai ka yadda ka gano cewa ba wai annabin Larabawa ba ne kawai, annabi ne wanda aka aiko ga al'umma gaba ɗai. Allah ya aiko shi da ya zama rahama, jinƙai ga talikai. Mu gamsar da kai ka ji eh abin da muka faɗa gaskiya ne. Nan take ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne. Ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ba tare da mun kashe maka kwandala ba, ba tare da mun ruɗe ka da kuɗi ba, ba tare da mun ruɗe ka da magani ko mun ruɗe ka da tona maka rijiya. A lokaci ɗaya kuma an umarce mu ko mu yi haka. Shi yasa har wajen zakka yana halatta a ba mu'allafatu qulubuhum. Dan haka Mu ne masu ayyukan jin kai, mu ne masu ayyukan jin kai, mu ne addininmu ya zo da cewa ba imani ba ne mutum ya kwana yana ƙoshe, maƙocin shi na cikin jin yunwa. Ba imani ba ne, ba imani ba ne cikakke maƙocinka ya zama yana da firgita da tsoro da kai, bai da aminci da kai. Duk muna da wannan a addinin mu. Idan muka yi miya, an umarce mu ɗan ƙara mata ruwa ta ƙara yawa da mu aika maƙota. Abincinka na yau da kullum, karin kumallonka, abincin ranarka, abincin darenka, an umarce mu mu dinga aika maƙotanmu. Saboda jin kai, annabinmu ya ce mana abincin mutum ɗaya yana isa mutum biyu. Da a kwaɗaitar da mu ka kai rowa. In ka maka abinci filet guda, to ka sani in ka ci da ɗan uwanka, in ka ci da maƙocinka, in ka ci da mabuƙaci, to zai ishe ku ku biyu. Gaya mana wani addini ke da wannan. Addininmu ya kira mu da kyautata ma maƙota na kusa da na nesa. Addininmu ya kira mu zuwa ga jinƙai, ba ga mutane ba kaɗai, har ga dabbobi. Kai jinƙan har ga ƙwari, ƙwarin ma masu cutarwa. Annabi Musa ya ƙone gidan tururuwa, Allah mashi faɗa, ya ce don me za ka ƙone al'umma mai mani tasbihi? Kuma dalili, tururuwa ce ta cije shi, tarmani ya cije shi, ya ji haushi, sai ce a je gidan tururuwar duk a ƙone ta. Allah ya ce haba kai ko, in ma za ka kashe, me yasa baka kashe wata cije ka ba kawai? Ka ƙone mana al'umma guda su kutum mai mani tasbihi. Irin wannan addini mai jin kai, ka taɓa jin wani addini irin shi? Shi yasa a musulunci ba a amfani da shelters a feffesa a kashe duk ƙwari, sai in sun cutar, cutarwar mai yawa, kamar sauro da ƙwari masu cutarwa, masu haifar da cututtuka, ko wasu ƙwari masu kama da su, su addabi ɗan adam, su takura mashi a rayuwa, su takura mashi a wurin zama. To idan sun takura, to lokaci yake halatta a kashe su. Amma ba su takurawa, a ba su, a ƙyale su. Addininmu ya hana wasa a dinga halbi babu kan gado, duk abin da aka samu a halba. Addininmu ya hana wannan. Addininmu ya nuna mana duk gajiyayye, duk gajiyayye wanda bai iya aiki, to mu tallafa masa, mu masa aikin, ko mu bashi abin da zai wadatar da shi. To su Kiristoci ba su da hujja da dalili za su gamsar da kai cewa abu guda ya zama uku kuma guda ne. Gaya mani, suna da hujja za su tabbatar maka da wannan? Kirista na da hujja zai tabbatar maka da cewa an yi hangin ɗin Allah, Allah an kashe shi, an rataye shi? Wani irin dalili Kirista zai baka ya gamsar da kai cewa Allah ko ɗan Allah an kashe shi, an rataye shi domin a kankare ma al'umma laifinta? To an kankare ma al'umma laifinta, shi laifin me yayi? Laifin me yayi da aka kashe shi, aka tsire shi dan al'umma? Alhali mu a addinin mu wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani bai shafa wani. Wani dalili Kirista ke da shi da zai gamsar da kai cewa Allah uku ne kuma ya duniyar ta zauna lafiya? Ko wani Allah na da tashi manufa? Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da duniyan nan Allah biyu ke cikinta, sama da ƙasa, da duk sun roshe, sun lalace. Dan dole zai zama wannan na tashi manufa, wannan na tashi manufa. Wani yanzu so yake zama dare ne, wani so yake yanzu ya zama yini. Ya abin zai kasance? Da Haka dole tsarin sama da ƙasa ya lalace. Ta da yan uwa musulmi, musamman yan uwa masakai, ka kurudu da ayyukan jinƙai da Kiristoci suka yaudarar musulmi da su, ha gwada muku ai sun fi jinƙai. Wallahi ko kusa. Mu musulmi mu ne masu jinƙai, mu musulmi mu ne masu tallafi, mu musulmi mu ne masu agaji. Ka dubi ko ƙasar tamu Najeriya, duk lokacin da aka yi shugaba musulmi zai adalci a ƙasar nan, ba zai ɓangaranci ba. Amma duk lokacin da aka yi shugaba Kirista a Najeriya, sai kaga ya yi ɓangaranci, sai kaga ya cutar da musulmi. Haka suke. Fallazina kafaru humul makidu. Lalle kafirai su ne makirai. To suna nan makiransu, cikin makircinsu ƙoƙarin rosa addinin musulunci da kashe shi, amma kuma ina, ba za su iya ba. Da haka Allah ya ce a nan, innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyoyinsu a koyaushe, li yasuddu an sabilillah, domin su kare daga addinin Allah, su hana mutane shiga musulunci, su ɓata musuluncin, su aibata shi, su munana shi, su faɗa da magana, su ciye da dukiya, komai suna yi. Fasa yunfiqunaha, Allah ce da sannu za su ci gaba da ci da dukiyar domin katangance mutane da toshe su da kare su daga addini. Thumma takunu alaihim hasara, sannan duka ta zama musu hasara. Thumma yughlabun, sannan kuma a rinjaye su. Kuma wani ya tabbata. Dubi turawan mulkin mallaka na Ingila da na Faransa da na wurare daban-daban, irin yadda suka yi ca akan ƙasashen musulmi, suka yi masa mulkin mallaka, suka kwashe masa dukiyoyi, sannan suka dawo kuma suna yaƙar su, bayan sun ce wai sun ba da 'yanci, amma suka dawo suna ta yaƙar musulmi. Sannan dubi aikin 'yan mission, yadda suka shigo ƙasashen musulmi, suka gina makarantu, suka gina asibitota, suka samar da masu da'awa, 'yan mission masu kira zuwa ga addinin Kirista, suka samar da dukiyoyi daban-daban. Sai ka je wani ƙauye ka ga wata baturiya cikin ƙauyen da ruwan gulbi suke sha, amma ta zauna cikinsu tana shan ruwan gulbin, tana rayuwa da su da manufar ta canza masu addini. Duk dukiyoyin da suke kashewa daban-daban da sunan yada addinin bushara, amma gashi nan har yanzu musulmi suna nan kan addininsu, ba abin da ya canza. Da haka sun yi mitin a Ingila, sun yi a Amerika, sun yi a Faransa, sun yi a ko'ina. Wai wannan addini wa irin addini ne? Ba yadda ba su yi ba. Sun kashe dukiya, sun yi kaza, sun yi kaza, amma addini yana nan daram. Musulmin sai ƙara yaɗuwa suke yi, addinin sai gaba dai, gaba dai, gaba dai, gaba dai, kullum sai bunƙasa. Har addinin gashin a Amerika ya fi kowane addini bazuwa da yaɗuwa a Amerika, duk da faɗin da ake da addinin. An ce addinin ta'addanci ne, an ce masu addinin musulmi 'yan ta'adda ne, ba abin da ba a faɗa kan musulunci ba. An haifar da faɗace-faɗace a wasu ƙasashe don a gwadi addinin musulunci ɗan ta'adda ne. Ku dubi irin yadda aka yi a ƙasar Iraki, ku dubi yadda aka yi a Afghanistan, ku dubi ƙasashen musulmi daban-daban da aka tafi aka haifar da yaƙi a cikin waɗannan ƙasashen. In musulmi suka nemi su kare kansu, sai ce kun ga 'yan ta'adda. Aka kira musuluncin da ta'addanci, aka kira musulmi da 'yan ta'adda, aka yi amfani da midiya, 'yan jaridu, kullum musulunci ake zagi, musulmi ake zagi, a siffanta mai gemu da ta'addanci, a siffanta wanda ya ɗage wando da ta'addanci, A siffanta mai da'awa, mai kira zuwa ga addinin Musulunci da ta'addanci. Sallah, azumi, zakka, aikin hajji, a siffanta su da 'yan riƙau-riƙau. Masu biya da kwaikwayon salaf a kira su 'yan ta'adda. Masu raya addinin da a kira su gidadawa da sauran duk sunayen da suke don su bata addinin Musulunci. Dukiyoyi ga sunan daban-daban sun ciyar, kamar da Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen ya fayyace wannan matsala lokacin da yake magana kan wannan aya. Ba wata hanya, ba wata dukiya, har sun koma ba su ma jin zahin kashe dukiya in dai wajen faɗa da addinin Musulunci ne. Amma Allah ya ce za su yi haka kuma za ta zama masu nadama, za ta zama masu hasara, sannan kuma za a rinjaye su. Yanzu ku dubi lokacin da aka ce an kai ma manya-manyan gidajen na Amerika, cibiyar kasuwanci na ta Amerika da cibiyar tsaro ta Amerika, aka ce an kai masu hari, aka dinga addabar musulmi, aka dinga wahalar da musulmi, aka samar da wato yaƙi da sunan yaƙin ta'addanci da 'yan ta'adda, aka hana musulmi kuɗaɗe, aka takura musulmi, aka kuma sakar ma kiristoci mara, aka ba su dukiyoyi suka gina coci-coci, aka ba su dukiyoyi suka shiga wurare daban-daban domin da'awa. Sannan wa'yancan ƙasashen da ake ce ma 'yan ta'adda, a je ƙasashe a kashe su, a yi bombin ɗin gidajensu, ɗiyansu ƙanana sai a kwashe a kai Ingila sun zama kiristoci, ko a kwashe a kai Amerika sun zama kiristoci, ko a kwashe a kai Ingila, a kai Faransa sun zama kiristoci. Da suna aikin jinƙai sai ce marayu, sai ga ayin jirgi guda mai ɗaukar mutum 500, duk yara ne ƙanana 'yan shekara 7, an kwashe su an je an zube a Amerika. Ku dubi Siriya, abin da ke faru a ƙasar Siriya, yara nawa miliyoyi aka kwasa aka kai ƙasashen Turai. In ka dawo Najeriya, sanadiyar yaƙin Boko Haram an ta kwasa ɗiyan musulmi daga arewa ana kai su kudu, har an kama wani gida da dubban musulmi da sunoyi marayu ne, amma ana koya musu kiristanci. An ɗauke su daga al'ada, an ɗauke su daga addini, an ɗauke su daga kamannun arewa, an mai da su kamannun 'yan kudu, arna, kafirai, kiristoci, an kiristantar da su. A gefe ɗaya kuma ga masu sata ɗiyan musulmi, a zuwa sace yara a kai su kudu a kiristantar da su. Masu kuma wannan aiki kuɗi ake ba su daga ƙasashen Turai, suna kiristantar da musulmi. To irin waɗannan ayyuka na kange mutane daga musulunci shine Allah ke magana akai. Da haka Imamu Sa'adi ya ce wannan aya tana bayanin irin adawa da makircin kafirai ga musulmi. Innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna ce da dukiyoyinsu, li yasuddu an sabilillah, domin su katangance daga hanyar Allah. Fasa yunfiqunaha, da sanu za su ci da ita, thumma takunu alaihim hasara, san ta zama musu hasara, thumma yughlabun, sannan a rinjaye su. Anan duniya kenan. A lahira kuma, walladhina kafaru ila jahannama yuhsharu. A lahira kenan, wanda suka kafirta kuma zuwa jahannama za a tattara su, a can za a kai su a tattara su. Mummunan makoma kenan, mummunan ƙarshe kenan, Allah kare mu. To Allah ya yi haka liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, domin Allah ya bambanta mummuna daga kyakkyawa. Bambanta wannan tana da alaƙa da wani abu da ya gabace ta, ko dai ya zama bambantawa da Allah yake nufi ita ce fasa yunfiqunaha, za su ciye da dukiyar, sai ya zama liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Yana kasancewa ne, wato yana da alaka ne da fasa yunfiqunaha, da sannu za su ciyar da ita. Tunda ciyarwa iri biyu ce, akwai ciyarwa don Allah, don addinin Allah, don addinin Allah ya haɓaka, ya yaɗu, ya bazu, ya kai ko'ina, ana ci da dukiya don haka.
Sannan akwai ci da dukiya don faɗa da addinin da murƙushe shi da hana shi yaɗuwa. To da haka sai ya ce liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, domin Allah ya bambanta, ya mayyaze, ya bambanta tsakanin kyakkyawa da mummuna, wato tsakanin ciyarwa kyakkyawa wadda aka yi don ci gaban addini da ciyarwa mummuna wadda aka yi don murƙushe addini. To shine ma'anar liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Kun gane wannan? Tamam. Ko kuma ya zama liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib tana da alaka ne da ƙarshen waccan aya, walladhina kafaru ila jahannama yuhsharu, wanda suka kafirta zuwa jahannama za a tattara su. Saboda gobe kiyama in an tashi Allah zai mayyaza mutane, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Gobe kiyama raba mutane za a yi, ba za a basu haka cakuɗa ba. Yan alkiyama ta tsaya, Allah zai rabe mutane. Wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqun wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. To sai ya zama liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, alkiyama zai kasance. Kun fahimci wa'annan fuskoki guda biyu? Ko dai ya zama lam li, wannan lamun din domin Allah ya bambanta ya rarrabe, ko dai ta zama tana da alaka da ciyarwa mutane a duniya. Allah na bambanta ciyarwa mai kyau da ciyarwa mara kyau. To yayi haka ne domin ya bambanta ciyarwa mai kyau da mara kyau. Ko kuma bambantawa ɗin nan, wannan lamun din tana da alaka ne da abin da zai faru gobe kiyama. Walladina kafaru ila jahannama yuhsharun, wanda suka kafirta zuwa jahannama za a tattara su. To alkiyama za a mayyaze, za a bambance, za a rarrabe tsakanin musulmi da arna kafirai. To sannan su kafirai sai a tattara zuwa wutar jahannama. Jama'a kun fahimci wannan bambanci? Tama. Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din, sai Allah ya sanya mummuna sashen shi akan sashi, ya ɗauko wannan ya jibge kan wancan, ya ɗauko wannan a jibga shi ma kan wancan, ya ɗauko wannan a aza shi kan wannan. Da haka ya ce fayar kumahu. Kalmar fayar kumahu shine ya tattara shi wani saman wani. Domin arrukumu abin da yake nufi kenan. In ka ce arrukumu, daga kalmar rukumu aka samu fayar kumahu, sai ya tattara shi, wato wannan saman wani. In kuma ka ce arrukumu, to aikin kenan na tattara wani a saman wani. To sai Allah ya bar su, bayan ya tattara su sai ya bar su wani saman wani. Ka san wani ya fi komi wahala. Ya tattara ku haka a jere cikin sahu, wannan nan wannan nan, bai cika wahala ba. Irin yanzu a ce kuɗin nan Allah tsare, an ɗora wani saman wani, wani saman wani, wani saman wani, kaga an shan wahala. To su 'yan jahannama, kafirai 'yan jahannama, 'yan je jahannama ba kawai za a sa su ba ne kawai kowa na wurin shi. A'a, wani ya danna wani, wani ya haye wani, wani ya danna wani, wani ya haye wani, haka za su kasance. Shine ma'anar fayar kumahu, sai ya aza wani saman wani, wani saman wani, haka Allah zai masu jami'an gaba ɗai. Fa yaj'aluhu fi jahannam, sai ya sa su a cikin jahannama. Ula'ika humul khasirun, wa'annan su ne wa'anda suka yi hasara. Sannan malamai suka ce kalmar liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib tana ɗauka wata ma'ana ko mai faɗi. Cikin ma'anar wannan kalma, domin Allah ya bambanta ya rarrabe mummuna daga kyakkyawa, yana ɗaukar ahlu sa'adati wa ahlu shaqawa. Allah yana yin haka ne, wato yana sa dukiyar kafirai ta zama hasara domin ya bambanta mutanen sa'ada 'yan aljanna da mutanen shaqawa 'yan wuta. Kuma Allah yana haka. Na biyu, yakan bambanta tsakanin aiki mai kyau da mara kyau. Yumayyizu Bain al-amal at-tayyib wal amal al-khabith. Yakan yi haka. Yakan kuma bambanta tsakanin ciyarwa ta daga addinin Allah da haɓaka shi da ciyarwa ta murƙushe addinin Allah. Duk Allah na haka. Imam al-Qurtubi ya ce kuma Allah yakan bambanta tsakanin muminai da kafirai. A ƙarshe Imam al-Qurtubi ya ce wannan aya liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib aya ce amma, aya ce mai faɗi, gamammar aya. Allah na bambanta aiki mai kyau kowane iri daga aiki mara kyau. Ko yaushe Allah na yin haka, ya bambanta mai kyau daga mummuna, a gane wannan mai kyakkyawa ne, wannan mummuna ne. Cikin ayyuka ne Allah na haka, cikin mutane ne ma Allah na yin haka. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Bai yiwu Allah ya bakku haka kara a zube, ya bar mumine kai haka, na kirki na cikin su, wa'inda ba na kirki ma suna cikin su. Allah ce ba zai haka ba, lalle sai an yi tankaɗe da rairaya, an bambanta mutanen kirki daga mutanen banza. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce wannan aya aya ce amma, Allah na bambanta aiki mara kyau daga mai kyau, dan mai kyan ya zama shi kadai ne a ware, kowa ya gan shi, kowa ya san shi, ga mai kyau nan, wancan ne mara kyau. A cikin mutane ma Allah na haka. Duk yadda aka daɗe ana cakuɗe ana haɗe, sai lokaci ya yi Allah ya bambanta, kowa ya gani ga mutanen kirki, ga mutanen banza, ga masu gaskiya, ga marar gaskiya, ga ahlus sunna, ga 'yan bidi'a, ga musulmi, ga kafirai. Allah ba zai bar ku haka ba sai yayi wannan aiki. Bayan haka ciyarwa ma da muke yi, ciyarwa da muke yi, Allah ba zai bar ta haka ba kawai, ita ma sai ya bambanta, ya ware, an gane ta Allah, an gane wadda ba ta Allah ba, an gane ciyarwar Allah, an gane ciyarwar shaidan, an gane ciyarwar da ake yi dan Allah da ciyarwar da ake yi dan shaidan, duk sai Allah ya bambanta. Da aka cewar Allah liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib ta fi abin da muka faɗa faɗi, faɗin tana da yawa. Ayyuka Allah na bambanta su, ya fitar da kyawawa ya ware su daga munana. Mutane ma haka Allah ke masu, ya ware munana daga kyakkyawa a gane su. Ai kun ga ko wajen yaƙin Uhudu an fito da mutum 1000, ana cikin tafiya Abdullahi ibn Ubay ibn Salul la'anahu Allah ya dare wasu mutane, ya cire mutum 300 daga mutum 100, daga mutum 1000, ba da ba a yi da su ba, ku zo ku taimaka. Ina to wannan mai ya zai ce Allah ya yi. Aka ware mutum 700 mutanen kirki, wayancan 300 ba na kirki ba ne. To Allah na wannan cikin ayyuka, yana wannan cikin mutane, yana wannan cikin ayyukan mutane. Koyaushe sai Allah ya bambanta. Da ka kama daina dubara wai dan kai ma mutane ba lulluɓa a rasa gane kai wane ne. Ko ba daɗe ko ba jima sai ka fita waje, ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya fitar da kai daga cikin mutanen kirki. Daga duk dubara za ka kai ta yi, duk wayon da za ka kai ta yi, duk nokewa za ka ta yi, yi ta nokewa sai Allah ya tada kai an ganka, gashi can ga ya can ga ya can. Kwarai. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'ala al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an fayaj'alahu fi jahannam ulaika humul khasirun. Qala Ibn Kathir rahimahullah. Sannan kafin wannan, shin wannan aya wasu kafirai ne na musamman a keɓance aya ta sauka a kansu, waɗanda suka yi ƙoƙarin ware dukiya su ciyar don su murƙushe addinin musulunci? Koko ayan na magana kan dukkanin kafirai ne duka, cewa wannan ita ce ɗabi'arsu, ci da dukiya don murƙushe addinin musulunci? Ibn al-Jauzi rahimahullah ya ambaci dalilai guda uku da malaman tafsiri suka faɗa na saukar wannan aya, don ya nuna ko don su nuna cewa wasu kafirai ne a keɓance suka taɓa ci da dukiyarsu Don su murkushe addinin Musulunci, su kange mutane daga shiga addinin. Magana farko, suka ce wasu mutane ne wanda ake ce ma al-mut'imin, al-mut'imin, wato al-mut'imun. Suka ce lokacin da ake yaƙin Badar, akwai mutum 12 da suka sadaukar da kansu don ciyar da dakarun kafirai. Suka dinga ci da abinci, suna kawo ɗauki, suna ba mayaka abinci don mayakan su ƙara abin nan kuzari, su jajirce, su dage, su yaƙi musulmi. To aka ce wannan aiki na ciyarwa da wa'annan mutane 12 suka yi a lokacin da ake yaƙin Badar, a kansu ne Allah suka da wannan aya. Ya ce innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabu walladina kafaru ila jahannama yuhsharu. To yanke mutane ne guda 12. Kaga nan ko nan in ana taro za ka ga wasu sun ɗauki nauyin kawo ruwa, wasu kawo abinci, wasu kawo menene menene. To su wa'annan kafiran mutum 12 ne suka ɗauki nauyin shi da mutum 1000, suna kawo ma kafirai abinci. To aka ce a kansu Allah ya saukar da wannan. Magana ta biyu, aka ce Abu Sufyan shine ya haya dakarun sojoji har mutum 1000 don su kawo musu ɗauki, su taimaka musu. To a kan shi Allah ya saukar da wannan aya. Ya ci da dukiyar shi, ya ɗauko hayar dakarun sojoji har mutum 2000 mutanen Habasha don su kawo musu ɗauki. To a kan shi Allah saukar da innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum fi sabil yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Magana ta uku, cewa su dakarun kafirai a wajen yaƙin Badar su 1000 ɗin nan da su Allah ke magana akai, akan su ya saukar da ayat, tunda kowannensu ya sadaukar da dukiyar shi, ya yi ɗamara, ya yi shirin yaƙi, ya hau doki, ya yi guzuri, ya fito. To dukkaninsu su dubun nan su ne Allah ya ce innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabu. To wa'annan su ne abubuwa guda uku da malamai suka faɗa, suka ce su ne dalilin saukar wa'annan ayoyi. To koda ɗaya daga cikin wa'annan ya zama dalilin saukar ayar, ko kuma dukkanin wa'annan dalilai guda uku sun zama sanadiyar saukar ayar, ayar dai ba ta tsaya a kansu ba. Ayar tana magana a kan kafirai jiya da yau. Kuma wannan dama ita ce ɗabi'ar kafirai jiya da yau. Koyaushe kafirai suna ci da dukiyarsu don su rinjaye musulunci. Yanzu ba gani ba a Najeriya zaɓen nan na 2022 2023 ɗin nan, yadda kiristocin Najeriya suka haɗa kansu don su ga Kirista ya zama shugaba da a murkushe musulmi. Sun ta farfagandar cewa sun fi musulmi yawa. Wani lokaci su dawo su ce 50-50 ake. Kuma har wasu manyan ƙasashe na duniya sun fara yadda cewa Najeriya ta Kirista ce, ko Najeriya 50-50 ake, rabi-rabi ake, musulmi rabi, kafirai rabi. Ku ji lokacin da za a kafin a yi zaɓen da na 2023 ɗin nan, yadda aka yi ta farfagandar cewa wannan zaɓe akwai hayaniya a cikin shi, wannan zaɓe ana hasashen faɗace-faɗace a cikin shi, wannan zaɓe ana hasashen kaza da ciki, ba abin da ba su faɗa ba. Sannan kiristoci a kowace coci sun fito suna nuna sun yi katin zaɓe, sun yi katin zaɓe, sun yi katin zaɓe. An ta hasashen cewa kuma kamar su sun fi yawa cikin waɗanda suka karɓi katin zaɓe. An fitar lambobi da alƙalumma na ƙarya. An fitar da ƙasashen kudu, musamman inda arna suka fi yawa, an nuna sun yi rijista sun kai su kaza, amma arewa inda musulmi suka fi yawa ana ganin kaza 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 ne. Ba abin da ba a yi ba. Kuma duk waɗannan ayyukan da kuɗi aka yi amfani. An yi amfani da kuɗi wajen farfaganda, amfani da kuɗi wajen ɗaukar hoto da ya baza shi A abin nan social media, 'yan jaridu suwa, duk an yi amfani da kuɗi ne. Amma ana nan suna ganin ba zai taɓa yiwuwa a ce musulmi shugaban ƙasa, mataimaki shugaban ƙasa, a ce su kai labari ba. Kar ku damu, mu ba magana fati muke yi ba, magana addini muke ƙwarai. Amma sai Allah ya gwada makafiran ƙasar nan, duk da irin manyan kuɗaɗe da suka kashe, duk da yadda manyan ƙasashen duniya suka goyi bayansu, Allah ya gwada masu ƙaryarsu. Zaɓen 2023 ya fito ma duniya da cewa musulmi sun fi yawa. Duk da musulmi sun raba ƙuri'unsu ga 'yan takarar shugaban ƙasa har guda uku, suka sun har haɗa ƙuri'unsu wuri guda, duk da bambance-bambance da ke cikinsu. Sun fi mu bambance-bambance, sun fi mu ƙungiyoyi, sun fi mu saɓani, amma suka yi balulluɓa, suka nuna kamar tare suke, suka fito da ƙarfinsu da tanadinsu da iyawarsu. Sai ga shi a yawan ƙuri'u na 'yan takarar shugaban ƙasa suke mataki na uku. Su kuma musulmi sun raba ƙuri'unsu daban-daban, amma duk da haka musulmi suka yi rinjaye. To wataƙila yanzu da wannan zaka gano ma'anar thumma yughlabun. Wataƙila yanzu ma'anar thumma yughlabun ta bayyana gare ka. Yawwa, innal ladhina kafaru, lalle wanda suka kafirta, yunfikuna amwalahum, suna ci da dukiyoyinsu, li yasuddu an sabilillahi, domin su kage mutane daga hanyar Allah. Fa sayunfikunaha, da san za su ci da ita, thumma takuna alaihim hasara, san ta zama musu hasara da nadama, thumma yughlabun, sannan a rinjaye su. Wataƙila ɗaya daga cikin ma'anar rinjaya ta fito maka a cikin wannan tarihi ko a cikin wannan labari. To haka al'amarin yake. Na ku musulmi, abin da ake nema a wurin ku, ku riƙe da addini, ku yi da gaske, ku ne masu nasara, ku ne masu nasara. Wal aqibatu lit taqwa wal aqibatu lil muttaqin. Illar ku, ku yi sakaci da addinin ku, shine illar kawai. Dan nasara ba ga yawa take ba, nasara tana ga riko da addini. Kun gano wannan da kyau? To abin da ya rage mana shine jin abin da Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya faɗa wajen tafsirin wa'annan ayoyi. Da fata Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa da alkhairi, amfani da mu da abin da muka ji. Ana ƙara tunatar da yan uwa cewa har yanzu asusun neman taimakon aikin fada da makarantar sahaba yana na abu ne, sai ƙoƙarin ba da gudunmawa saboda Allah. Sai tambayoyi. Wannan shi aka muka lahu, sai mutum ya ƙoshi zai yi addu'a buɗe baki ko da ya sha ruwa?
Kuma mutum ya sha ruwa ya fi natsuwa har ya yi addu'a ya san me ya faɗi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana karɓar addu'ar, Allah bai karɓar addu'a daga zuciya ga falalla raukananna. Naka in ka gama sahur ɗinka ko ka ci buƙatar ka, to sai ka yi addu'a. Da ka za ka natsu, ka ci abinci, ka samu biyan buƙatar ka, yunwa ka ta kau, sannan ka yi addu'a bayan buɗe baki. Allah zai kuma karɓe addu'arka. Da Annabi ya ce addu'ar mai buɗe baki karɓaɓɓa ce. Allahu a'lam.
Kuma wannan shi akar maka lahu, kasancewar ana auna cewa mudunnabi 4 idan an cire shi a tiya wanda muke amfani sai ta yi saura. Shi ne duk shekara shi baya aunawa, sai dai ya auni tiyoyi ya yi zakatul fitr da su, ko haka ya daidai?
In ya tabbata wannan magana cewa tiya guda irin wannan tamu tana daidai da sa'i guda, shikenan. Kuma abu ne wanda za a ganewa, ba abu ne mai wahala ba. In ma ta ɗara ba komi, ba komi. Dama ka bayar da abin da ya fi wannan alkhairi ne. Shine ma'anar cewa Allah fa man tatawwa khairan fa huwa khairul la. Mutum ya ciyar sama da abin da yake kan shi, wato kai ƙari bisa ga abin da aka ce ka ciyar. In kai haka ƙarin lada ne, babu laifi.
Wanda ce mutum ne ya tarar sallar isha'i an kammala, sai ya tarar da wani masallaci suna sallar an kare shi, Sai bi sallar da niyyar raka'a biyu suke yi, idan an sallame zai tashi ya kawo cikin raka'a biyu. To shi limamin raka'a huɗu huɗu yake yi, sai ya sallame. To ya hukuncin shi, saboda dukkanin raka'o'in a bayyane yake karatu?
Babu laifi, canjin niyya ko bambancin niyya tsakanin liman da mamu, magana ingantatta cikin maganganun malamai, bai cutarwa. Da ka yana halatta mai nafila, mai farilla ya bi mai nafila kabe da kabari ɗin nan, babu laifi. In an sa'a kuma ya haɗe bai zama tsakiya ba, babu komi, kai ka samu sallaka ta isha'i daidai. Bambancin niyya tsakaninka da liman, yana nafila kai kana farilla, bai cutar ba. Hadisai sun nuna ingancin yin hakan.
Wanda ya ce shi ne ya baiwa mai azumi abincin sahur. Shin yana samun ladan mai azumin kamar wanda ya bashi abincin buɗe baki?
Buɗe baki annabi ya magana, ba sahur ba. Wanda ya buɗe ma mai azumi baki shi annabi ya faɗa, bai faɗi mai wanda ya bashi abincin sahur ba. Duk da shi ma ba zai rasa lada ba, amma dai ladar samun a baka lada irin wadda aka ba mai azumi sai in ka buɗe mashi baki. Domin ka duba, buɗe baki ya yi muhimmanci akan sahur ƙwarai. Wato muhimmanci da nake nufi a nan, buƙatuwar shi, an yi buƙatuwa don an riga an ji yunwa ta yini, mutum ya yi buƙatuwar abinci. Saɓanin sahur, wataƙila ka ci abincin dare ka kwanta ka tashi ka ji wani lokacin ma baka da buƙatar abincin. Wallahu alam. Amma dai ka sani annabi ya yi magana ne akan wanda ya buɗe wa mai azumi baki yana da kwatankwacin ladashi, bai yi magana akan wanda ya bashi abincin sahur ba.
Wanda ya ce akan makallahu, menene hukuncin shari'a kan wannan lafazin da mutane ke yi cewa wai kayan Allah na annabi ne? Sannan malam, menene kayan Allah kuma menene kayan annabi?
Ai komi da kowa na Allah ne, ba wani abu na annabi da ake ɓance. Annabin na Allah ne, bayi duka na Allah ne, dukiyar bayi da abin da suka mallaka gaba ɗaya na Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi, da haka duka na Allah ne. Amma dai gaskiya kuskure ne Bahaushe da yake cewa kayan annabi, kayan Allah na annabi ne. Wannan magana bata dace ba, dan komi na Allah ne. Allah ce lillahi ma fi samawati wal ard, lillahi, ba ce lillahi walin rasulihi ba. Ƙwarai da haka wannan magana ta saba ma aqida, ta saba ma tauhidi, cewa kayan Allah na annabi ne ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Annabi da kayan shi, halittu duka.